Bar mazaɓar Giginyu a baya ko a siyasance, kawo ci gaba na yankuna da sauransu, ko aikace ko ma'aikatu da sauransu. Yanda muke da yawan mutane, muke da 'yan boko, muke da 'yan kasuwa, muke da malamai, ko a zaɓe mun fi kowa yawan akwati, saboda akwatunan mu sun kai wajen 170 da wani abu, amma kuma har yanzu muna jiya yau. Mai magana Ishaq Garba Kawo, kuma ni ne ciyaman na Giginyu Facebook Connect. Eh, alhamdulillah, shi wannan Giginyu Facebook Connect abu ne wanda aka ƙirƙire shi tun kusan shekara 2 baya, to amma Allah ya bada ikon gudanar da shi sai a wannan lokaci, duba da yanda mazaɓar Giginyu take da faɗi, yanda take da girma da yawan mutane, ko a harkar masarautu da sauransu za ka ga mazaɓar Giginyu ce take da dagaci guda uku: dagacin Kawo, dagacin Badawa, dagacin Giginyu, duba da yanayin girmanta. To kuma muna da yawan manyan matasa da yawan matasa da manyan mutane da sauransu, wanda ya kamata a ce mun yi ƙoƙarin haɗe kan matasanmu da manyanmu da iyayenmu da 'yan uwanmu domin an ciyar da mazaɓar Giginyu gaba ta ɓangarori da dama, a siyasance, al'amuran kasuwanci, al'amuran kawo mazaɓar Giginyu ci gaba. A taƙaicen taƙaicewa dai, wannan shine maƙasudin ƙirƙirar wannan abu na Facebook Connect, a Giginyu Facebook Connect. Eh, dalilan da yasa aka kafa ta yana da yawa, duba da yanda al'amuran yau da kullum na rayuwa an bar mazaɓar Giginyu a baya na al'amuran ko a siyasance ko ci gaban kawo ci gaba na yankuna da sauransu, ko aikace ko ma'aikatu da sauransu. Yanda muke da yawan mutane, muke da 'yan boko, muke da 'yan kasuwa, muke da malamai, ko a zaɓe mun fi kowa yawan akwati, saboda akwatunan mu sun kai wajen 170 da wani abu, amma kuma har yanzu muna jiya yau. To shine abin da ya sa aka ƙirƙiri wannan shi Giginyu Facebook Connect, domin an karar da mahukunta da kuma yanda za a yi a samo ci gaba wanda za a zo a taimaki al'umma, musamman irin marayu, makarantun islamiyyun, makabartunmu da suka lalace da sauransu, yanda za a yi kira da gwamnati a haɗu da murya ɗaya wasu abubuwan da za a tunkari wanda yake da ruwa da tsaki domin a kawo ci gaba wannan yanki na mazaɓar Giginyu. Duba da komai ka duba za ka ga mu ne a baya, mu ne a ajin ƙarshe. To shine wannan ya zaburar da matasan wannan yanki domin a haɗa hannu da ƙarfe, matasan Giginyu, matasan Badawa, matasan Kawo, domin a zo a cicciɓa abun, sannan kuma a nemo unguwar, kuma a nemo yankuna ci gaba mai ɗorewa insha Allah. Manufofin suna da dama, amma dai a taƙaice za mu iya ɗan lissafo wasu daga ciki. Manufa ta farko ita ce mu magance matsalar matasanmu a harkar shaye-shaye, wadda yanzu abun ya Allah ya sa ya yi yawa, ya ci tura, duba da kuma yawancinmu matasa ne suke wannan abubuwan. To maybe in aka zo aka yi wannan abun, wani zai abun zai burge shi, zai ba shi sha'awa, kuma zai ji wani abu da aka faɗa domin ya daina wannan abun. Sannan kuma akwai abu na gaba, kamar irin yara wanda ba sa zuwa makarantu islamiyya da boko. Akwai yunƙuri da aka yi wanda ita wannan Facebook Connect ɗin, Giginyu Facebook Connect, duk za a duba yankin Giginyu, yankin Badawa, irin waɗannan yaran, musamman marayu wanda iyayen suka rasu da kuma wanda ba su da ƙarfi ba sa zuwa. Za mu yi ƙoƙarin domin mu ga an cicciɓa wannan yara, duba da sun fara zuwa makaranta. In uniform ne ba su da shi, za musu uniform. In wani abu ne makamancin haka, za a ba su domin su dinga zuwa wannan makaranta domin a magance wannan matsalar. Sannan issue na harkar daba da ƙwace, insha Allah akwai kiraye-kiraye da za a yi da kuma muƙaloli da za a gabatar domin a gaya mutane illolin wannan abu, duba da yanayin rayuwa, in yau kai ne gobe ba kai ba ne, domin a sami matsaya ko kuma a samu ci gaba yadda za a magance wannan abun a mazaɓar Giginyu insha Allah. Gaskiya a taƙaicen take cewa ita ƙungiya ce, ita wannan abu an ƙirƙire shi ne ba wai ta siyasa ba, kuma ba wai ta wani manufa ba na daban. Manufan mu kawai manufa ce ɗaya. Akwai ɗan jam'iyyar NNPP, akwai ɗan jam'iyyar APC, akwai ɗan jam'iyyar ADC, akwai ɗan jam'iyyar duk wanda ka sani akwai shi a ciki. Kaga ba abu ne na siyasa ba, kuma sai da aka yi zama, aƙalla muna da EXCO committee na steering committee aƙalla mutum 36. Kowanne yanki suna da Badawa, Kawo, Giginyu suna da wakilcin mutum 12. Aka zo muka yi meeting, aƙalla mun yi meeting kusan guda bakwai ko takwas kafin a zo gaɓar yin wannan abu. Saboda me? Ba wai issue ne na form ba ko na wani takarda ko na wani biyan kuɗi makamancin haka wanda za a yi, amma dai akwai issue na wanda ya yadda ya gamsu kuma yana da kishi, zai san yadda zai kawo ci gaba unguwarsa ko mazaɓarsa. Ƙofa a buɗe take, ko yanzu zai iya shigowa, matsala ba form ba waye, amma dai akwai issue na ticket wanda a gurin taro wanda ake sayar da ticket ₦3,000. Akwai za a gayyato irin malamai, lauyoyi, 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya da sauransu, wanda za su gabatar da wata muƙala wadda a cikin wannan 3,000 da ka ba da.
Ta kuɗin ticket ɗinka, wadda shine za ka akwai irin reception da ake na abinci da ruwa da sauransu da lemu wanda za a kawo mutum. Wannan 3,000 da aka bayar ita ce za a ma wannan abun da shi, amma babu wani ish kuɗi na form ko na da sauransu. A koda yaushe ƙofa buɗe take. Yanzu haka a group ɗinmu na WhatsApp muna da kusan mutum 1,020 da wani abu, kuma aƙalla wanda suka sai ticket ɗin yanzu wajen mutum kusan 300 da wajen 50 ko 300 zuwa wani abu dai makamancin haka. A duba da yanayin abun, mutane sun karɓe shi hannu biyu, kuma kowa dama abun yana damunsa, rashin wasu ci gaba da rashin wasu abubuwa da muke da su a mazaɓar Giginyu. To amma kuma da aka kawo wannan abun, muna da yaƙinin in Allah ya yarda za a samu mafita kuma za a samu nasara akan wannan abun da muka ɗauko. Eh, dalilin haɗa taron shine domin zaburar da matasa na others mazaɓu wanda ba su yi ba, kuma ko wanda suke da kishin yin abun amma kuma ba su da hanyoyin yin sa. To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa za a yi wannan taro mu a namu mazaɓar Giginyu. Za mu yi wannan taro in Allah ya yarda a The Avenue opposite Daula Hotel ranar Lahadi ƙarfe 1, ranar 19 ga wata kenan. A'a, gaskiya ba a taɓa yi ba, don a heading ɗinmu ma a Giginyu Facebook Connect First Edition shine taken mu, wanda shine na farko. Kuma in Allah ya yarda ko da yaushe za mu dinga gabatar da wannan abu a lokacin da ya taso, kamar shekara-shekara, wanda in shekara ta ƙare, wata shekaran Allah da za a ƙara yunƙurin a ƙara yi. Kuma Allah da muna da yunƙurin kamar mu Nasarawa ta Kudu, kamar mazaɓar Giginyu, Dakata, Kawaji, Hotoron Kudu, Hotoron Arewa, in Allah da za mu zo mu haɗe kai domin a ƙara gabatar da Nasarawa ta Kudu Facebook Connect. Duba da yawanci abubuwa na siyasance ko na gwamnati da sauransu mu aka bari a baya. Muna shawartar ko kuma muna ba 'yan uwa wanda suke da kishin mazaɓunsu su ma da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gabatar da irin wannan taro domin nemo wa yankin su ci gaba. Saboda yawan nan namu ya isa a saurare mu kuma mu ji abin da a ji abin da yake tafe da mu. Kuma ba wai iya mu ne yara ba, akwai wanda manya ne a cikin mu, akwai 'yan kasuwa, akwai manyan jami'an gwamnati, akwai manyan 'yan siyasa, wanda da kullum ana kira, ana ba da shawarwari, ana ba da gudunmawar da ta kamata domin a gabatar da wannan taro, a duba da yanayin mazaɓar yadda take a halin yanzu. Kiran da zan yi ga mutanen da suke sha'awa, a gaskiya yau 12 dare na yau za a kulle sai da wannan tiket, saboda a ci gaba da tsare-tsaren da za a gabatar da abin cikin kwanciyar hankali da tsari da abin da ya kamata na daidai, wanda kuma duk wasu makaloli da za a gabatar a je a ci gaba da shirye-shirye. In Allah duk wanda ke son ya shiga wannan abu, akwai Facebook pages na mutane da dama, akwai irin na su Man Sale Yaro, su yan Biza Kawo, su Injiniya Mu'azzam Kawo, su Abban Wa'azi, su Abdullahi Musa Emiya Badawa da sauransu, da ni Isa Garba Kawo, wanda duk kai searching a Facebook za ka gani, wanda akwai account number, akwai sticker wadda a nan mutum yake so yana da sha'awa dan mazaɓar Giginyu. Amma fa dan mazaɓar Giginyu, akwai account number ta Isa, zai ɗauka Sterling Bank, zai tura 3,000 sa. Akwai group WhatsApp, kuma akwai lambobi da zaka tura wannan receipt ɗin naka na payment. In ka tura receipt ɗinka na payment, to za a maka verification, za a maka sticker, za a baka tag. In ka zo gun taro za a ma screening, sannan za ka shiga wajen taro. Ka san inda na gaya mazaɓar Giginyu tana da manyan mutane, kuma 'yan siyasa da 'yan kasuwa, a kullum gudunmawa ake bayarwa. Akwai wanda na ga sun bayar gudunmawarsu, wasu su tura kuɗi, wasu su sayi wani abu, wasu su sayi wani abu makamancin haka. Gaskiya mutanen da suka bayar gudunmawa ba za su lissafu ba, suna da yawa, ta kuɗi, ta shawara, ta sauran abubuwa na yau da kullum don an gabatar da wannan taro successfully. Saboda haka muna musu addu'ar fatan alkhairi yanda suke da kishi suka taimaka wannan abu wanda za a gabatar da shi ran Lahadi. Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna, duk wasu buƙata Allah ya biya musu daidai gwargwado. Duk manyan da muke da su a mazaɓar Giginyu gaskiya sun ba da gudunmawa. 'Yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, malamai ne, duk sun ba da gudunmawa. Ba abin da za mu ce musu sai godiya, tunda gida bai ba da damar a lissafo suna wanda suka ba da gudunmawa ba. Amma dai gaskiya wanda suka ba da gudunmawa suna da yawa. Su kansu wanda suka bayar, 'yan sun ji sun san sun bayar, su ma za su ji daɗi yadda aka musu godiya, musamman yadda ake kulawa, buga waya, a tura wani abu da sauransu, duk ana yi, ba wani abun da ba a yi. Sai dai mu ce Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Ina wa kowa fatan alkhairi, especially su kwamitin mu na steering committee, godiya mutum 36, wanda alhamdulillah ni ne ƙarami a cikin su, kuma ni suka ɗaura ragamar shugabancin su. To ba wai dan na fi kowa ba, ko dan na fi kowa sani, ko dan na fi kowa iyawa. Iya wannan damar da suka bani ma abu ne na gode wa Allah, dole in gode wa Allah, duba da yanayin mutuntaka da kuma kulawa da kuma yadda ake tare. Daga cikin EXCO akwai mun samu rakiyar shi Malam Salam Muhammad Yaro, wanda kuma shine shugaban makarantun Islamiyyu na ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda duk wata Islamiyya da take ƙarƙashin Markazul Ummatul Khairiyya wa Nashrul Islam, wanda shine shugabanta, wanda yana cikin EXCO na wannan Giginyu World Facebook Connect ɗin. Duba da yanayin gudunmawar da suke bayarwa a community, shi ma aka ga ya kamata a ɗauko shi domin ya zamto EXCO a ciki. Assalamu alaikum.